Sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana fi shay mimma tadawawna bihi khairun fal hijab. Tantan ma'aiki ne alaihi salatu wassalam ya ce in akwai alkhairi cikin ababen da kuke yin magani da shi, to ƙaho ne. Mun gane? Ƙaho yana maganin abubuwa da yawa, jama'a, amma kuma yana da kyau dai mu sani akwai wuraren da ake yin ƙaho, akwai wuraren da ba a yi. Sannan ba dukkan cututtuka ne ƙaho ke warkar da su ba, duk da ya zo a hadisi ma'aiki alaihi salatu wasallam ya yi batu akan habbatus sauda da wasu ababai da suke suna maganin cututtuka da yawa, amma ƙaho yana maganin cututtuka. Sa'an nan ba dukkan cututtuka ba, saboda manzo Allah ya sallam yana yin ƙaho kuma yana amfani da magunguna sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Yana ƙaho kuma yana amfani da magunguna. Shi yasa har Aisha radiyallahu anha take, Urwa yake tambaye ta, ya ce ni ya aka yi kika san magunguna ne haka? Dan an taba za a kai wata mata gidan mijinta, an sa ranar auren, amma yarinyar ta ƙi yin ƙiba. Sai aka zo ake gaya wa Aisha, Aisha ta ce ku yi mata talbina, wani abinci ne suke na musamman, ce in kun yi mata ta ci wannan abin na wata ɗaya za ta canza, kuma ta canza, ta yi kulkul da ita. Su har sai suke tambayar Aisha cewa abubuwan nan na laƙanoni haka ya aka yi kika san su? Na karatu dai mun san kin zauna da manzan Allah, dole ki san karatu alayhi salatu wassalam, amma ta ina kika san magani? Ta ce ma'aiki alayhi salatu wassalam bai da lafiya yana gayyato mutane, mai maganin wuri kaza zai gayyato shi ya zo ya ce ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ku duba manzo Allah da ake wahayi, amma yana neman magani, ba ma yana neman magani ba, yana neman masu magani. Amma in ka zo da maganin ka zai ce ya za a yi da shi, me ake yi? Ya ce za a haɗa kaza da kaza, yan an yi zai ba da kaza, sannan a yi kaza, a yi kaza. Manzo Allah ya ce a gwada a gani. So wanda ke nuna wannan asali yana daga cikin hanyoyin da samun magani ta jarub ko kamar yadda mun yi batu a kai. Ana gane magani da Qur'ani ko da sunna ko da tajriba. Jayyid.